Manzala shi kuma ya hau kansu. To a nan yasa garin ya dare, mutanen garin gaba ɗaya suka tarwatse. Manzala sallallahu alaihi sai ya kama wanda zai kama, masu tsorata suka tsorata, masu guduwa suka gudu. Manzala ya dan zauna a garin dan wani lokaci, suka tabbatar dai ba za su yi yaƙar annabi ba. Manzala daga nan sai ya juyo ya dawo garin Madina. To wannan yasa aka samu aminci da nesa da garin Madina. Kaga kusa da garin Madina irin su Makka su waye an samu aminci saboda Badar da aka yi karo na biyu. Wanda suke nesa ba su san me ya faru ba, to su ma yanzu manzala ya tsorata su, saboda duk wanda yake tafiya a wannan yankin, a wannan hanyar a tsakanin a dawo wasu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka dinga tahowa ido a fi ido a buɗe da rana, kowa yana ganin su. Da gashi an kamo mutanen da ake ganin su ne ma jagororin yaƙin, gashi an kamo mutanen sa a matsayin fursunonin yaƙi. Kaga kai baka san me aka yi ba, za ka yi tsammanin cewa an je an gwabza yaƙi ne an kamo su ai. Dan lokacin da aka kamo mutane an yaƙi aka yi. To wannan yasa wadda ba su ma kai su ƙarfi su wata ce kai ashe fa abin ba kyau, su wani ma sun gagara, to mu ba za mu fara ba. Wannan yasa daga kuma garin Madina zuwa nahiyar Sham, mazala nan ma ya samu nutsuwa. Allah ya sa mun gane. Wannan shine gaba ta ƙarshe da muka tsaya a kafin mu tafi wutar Ramadan. Yau za mu tashi a Ghazwatul Ahzab, yaƙin gwalalo, ko ka ce yaƙin rundunoni. Idan aka ce Al-Ahzab jami'i na hizb, hizb shine tawaga, jama'a, tarin mutane. Ko ka ce yaƙin gwalalo, ko kuma ka ce yaƙin rundunonin da aka yi haɗaka, aka zo a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam taron dangi a masa yar kwab ɗaya. Adal amn wassalam, mala ya ce aminci.